أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya ba mu ikon sake haɗuwa a wannan masallaci na Juma'a da ke Life Camp, babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, a wannan yammaci na Juma'a 26 ga watan Rajab na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan 1 na shekara ta 2027 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A cikin karatun littafin Suwarun min Hayati Sahaba, littafin da ya tattaro tarihin rayuwar manya-manyan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi gwagwarmaya domin taimakawa da tabbatar da addinin musulunci a bayan ƙasa. A satin da ya gabata mun fara karatu a cikin rayuwar wani sahabi da ake kira Khabbab bin al-Arat. Khabbab bin al-Arat. Mun ji cewa Khabbab bin al-Arat mutumin Najd ne, amma ya samu kansa a Makka hannu-hannu ta dalilin hari da aka kai a garinsu, aka kore, aka kama jama'a mata, aka bautar da yara, aka kwashe dukiya, haka aka dinga sai da shi, a saida ma wannan, a saida ma wannan, har dai ya zama cewa ya waye gari a Makka. Wata mata da ake kira Ummu Anmar ta je tana buƙatar bawa, ta tafi kasuwar bayi, ta duba, ta duba sosai, ta ga cewa duk cikin bayin da aka jera ana sayarwa babu wanda ya kai alamar fasaha da ƙwaƙwalwa da wayewa da alamun cewa wannan zai zama wato jajirtaccen mutum kamar Khabbab bin al-Arat. A sanadiyar haka ta saye shi, ta taho da shi, ta kama hanya zuwa gida. Akan hanya take tambayan shi, kai ya sunanka? Yace gashi sunansa. Ya sunan babanka? Gashi. Daga ina kake? Ashe kai Balarabe ne ce. Daga ina kake? Yace gashi ga inda. To me ya kawo ka Maka? Yace abin da ya faru kenan, an kai hari unguwansu, aka kwashe su, har ga shewaye gari a Makka. Ta je da shi gida da niyan cewa ya rinka taimaka mata yana aiki, saboda kuma ta gan shi mutum ne haziki, ta ga cewa za ta iya samun revenue ta hanyar jikinsa, ta hanyar ƙwarewa da wani aiki wanda yake zai iya koya. Saboda haka kai tsaye ta kai shi shagon masu ƙira. Nan da nan kafin ka ankara, Khabbab bin al-Arat ya ƙware matuƙa wajen iya ƙira, musamman takubba. Wanzan lokacin na lokaci ne na kawai yaƙe-yaƙe, wanda ya fi wani ƙarfi ya danna wannan. Saboda haka nan babbar sana'a ce. To har ya zama cewa dai Khabbab ya koma yana cin gashin kansa, ya buɗe ma'aikata ta ƙere-ƙere. Ana nan da yake tunanin, shi da kansa yake tunanin cewa kai, irin wannan duhu da ake ciki na zalunci, dole ne ya zama cewa akwai lokacin da gari zai waye.
Saboda zaluncin ya yi yawa, kuma shi kansa sakamakon zaluncin mai nema ya samu kansa a inda yake. Saboda haka ana nan kawai sai ya samu labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, take je ya musulunta, yana musulunta kuma ya bayyana wa mutane cewa ya musulunta. Wannan labari ya game gari ga baki ɗaya, hankalin mutane ya tashi cewa mutum kamar Khabbab har shi ne zai musulunta kuma ya gaya wa mutane cewa ya musulunta, wanda yake shi kaɗai ne, baya da ɗan uwa, baya da uba, baya da dangi a wurin nan. Saboda haka suka ce to ba zai yiwu ba, dole su ɗauki mataki. Ta je ta gayyan yara da yayanta, aka je aka samu Khabbab a ma'aikatarsa wajen ƙirarsa. A tambaye shi, a kamar muna jin cewa wai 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 ka bi mutumin nan, suna nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar an ce ka yi ridda, ka kafirta. Ce a shi bai kafirta bai ridda ba, ya musulunta ne, ya shaida cewa babu abin bauta sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Saboda haka ya bi wannan addini. Kafin ka ankara, mai mari na mari, mai harbi na harbi, mai jifa da guntayen karafuna, tunda makera ake, yana jifa, mai jifa da guduma yana jifa, har dai Khabbab ya faɗi a some. To wannan nan muka tsaya, shafi na 410, aka ce hatta hawa ilal ardi faqidal wa'i wad-dima'u tanzifu minhu. Har dai ya zama cewa kawai ya faɗi, ya zama cewa faqidal wa'i, bai san inda yake ba, ma'ana ya suma sumamme, wad-dima'u tanzifu minhu, alhali kuma jini yana kwarara daga jikinsa. So abin da ta'addancin da suka yi ma Khabbab kenan, wannan kawai somin taɓe ne, kawai ba a yi komai ba. Idan ka ji abin da ya biyo baya, sara fi Makkata khabaru ma jara baina Khabbabin wa sayyidatihi sarayanan nari fil hashimi. Saboda haka wannan labarin na abin da ya faru tsakanin Khabbab da ita wannan uwar gijiyansa ya zama cewa ya yaɗu a cikin garin Makka, ya yaɗu kamar wutar daji, wanda a wannan zamani zaka ce ya yi trending ko eh? In aka ce abu ya yi trending, to ana shi ne ake tattaunawa, shi ne ke ta yawo a WhatsApp, a Facebook, a ina a ina, gaba ɗaya shi ne maganar tattaunawa. Saboda haka kafin ka ankara kawai labari ya yi trending na abin da ya faru tsakanin Khabbab da ita Ummu Anmari. Wa zahalan nasu min jara'ati Khabbabin, ko mutane suka yi wani irin mamaki na irin wannan dagiya da ƙarfin hali na Khabbab. Iz lam yakunu qad sami'u min qablu anna ahadan ittaba'a Muhammadan wa waqafa bayna an-nasi yu'linu islamahu bimithli hadhihi as-sarahati wat-tahaddi. Saboda tun bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa jin wani ya musulunta ba, kuma bayan musuluntan sai ya fito ya bayyana cewa shi ya musulunta tare da ƙarfin hali da kuma yi ma mutane wato abin nan da wata irin dagiya da barazanan cewa ko ma me zai faru ya faru, ba taɓa samun wannan ba. Na jin wanda aka samu a baya shine Abu Zar al-Ghifari, lokacin da ya musulunta ya ce fa zai je fasa kwai. Wanzu Allah ya ce, a Abu Zarin, kada ka abin nan, ya ce a sai ya je. Yana zuwa Ka'aba ya yi kuwa cewa ya musulunta, da aka fada kan shi fa sai da aka somar da shi. Sa'an nan ina jin Abbas ne ya cece shi, ka ce kai ba ku san wannan ba, ba ku san cewa shi ɗan ƙabilar Gifar ne akan hanyar da kuke wucewa zuwa kasuwanci ba? Idan suka sanya muku tarko suka tsare muku hanya kun shiga uku.
Washe gari ma ya ce ya koma ya sake bayyana, kuma aka sake mai irin wannan dukan. To shi Khabbab, wannan abin ya ba su mamaki, irin abin da ya yi na bayyana musuluncinsa da irin wannan ya yi shi a bayyane babu tsoron kowa. Wa tazza shuyukhu Quraishin li amri Khabbab, saboda haka dattawan Qurayshawa ihtazza, suka girgiza da wannan al'amari na Khabbab, hankalinsu ya tashi. Fama kana yakhduru ala balihim anna qainan ka qaini Ummi Anmarin la ashirata lahu tahmihi wala asabiyata indahu tamna'uhu wa tu'wihi wa tasilu bihi al-jara'atu ila an yakhruja ala sultaniha. Suka ce wanda ya ba su mamaki shine cewa amma kana yakhduru ala balihim, tunaninsu bai taba, ba su taba ko mafarkin cewa anna qainan, wani dan makeri daga cikin makera, kamar wannan makerin da Ummu Anmar ta siya a matsayin bawa, wanda yake a garin nan la ashirata lahu, baya da dangi wanda yake za su kare shi, wala asabiyata indahu tamna'u, baya da wasu ɗan uwa waɗanda yake za su taimake shi ko su hana a cutar da shi. Tasilu bihil jara'atu ila an yakhruja ala sultaniha, cewa har irin wata irin tsananin dagiya da cirjiya za ta iya ɗaukan shi ta kai shi ga cewa har ya iya yin tawaye daga biyayya ga matsayin abin nan bauta da yake ma Ummu Anmar. Wa yajharu bisabbi alihatiha, har ya zama cewa ya ƙeƙashe, har ya zama cewa shine yanzu yake zagin abubuwan bautar ita Ummu Anmar. Wa yusaffiha dina abaiha wa ajdadiha, kuma yana wautar da addinin iyaye da kakannin ita Ummu Anmar. Abinda suke zato shine cewa raƙumi da akala kawai, sai abinda Ummu Anmar ta ce shine Khabbab zai. Ba su taɓa zaton cewa zai iya yin tawaye ya bar addinin ta ba, kuma ya kama abin nan, ya kama addinin Musulunci. Wa aiqanat anna hadha yawmun lahu ma ba'dahu. Kuma wannan yasa Qurayshawa suka ce, kai, wannan faso min taɓe ne. Khabbab ya buɗe wata kafa wacce yake to ba san abin da zai biyo baya ba. Ma'ana ya sunnanta wata sunna, ya koya ma wasu za su ɗau darasi. To in ba su ɗauki mataki ba, abin da Khabbab ne, to wasu za su zo su ta biyo bayan shi, su ma su zo su dinga irin wannan. Saboda haka nan su kuma to ƙarshen su ya zo kenan. Da haka lallai dole a ɗauki mataki. Walam takun Quraishun ala khata'in fi ma tawaqqa'atu. Wannan ya ce Quraishawa ba su yi kuskure ba dangane da abin da suka yi zato cewa zai iya faruwa, cewa Khabbab wasu za su zo su bi sawunsa su yi irin abin da ya yi. Wannan tunanin da suka yi ba su yi kuskure ba, sun yi tunani wanda yake daidai. Falaqad agarat jur'atu Khabbabin kathiran min ashabihi bi an yu'linu islamahum, cewa irin wannan jur'a, irin wannan jajircewa da ƙarfin hali da dagiya da Khabbab yayi ya sanya wato da yawa da yawa daga cikin abokansa waɗanda yake suke tare, su ma sun zo sun bayyana musuluntarsu, cewa su ma sun musulunta irin yadda ya. Saboda haka nan abinda suke tsoro na cewa in ba su ɗauki mataki ba, Khabbab ya riga ya sunnanta wata sunna wacce yake za a rena su kuma za a fashe a bar addinin su, to abin nan zai faru, kuma haka ya faru. Fatafiqu Yasda'una bi kalimatil haqqi wahidan ba'da akhar. Saboda haka wannan abun ya sanya bayan Khabbab aka ta samu mutane ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, yasda'una bi kalimatil haqqi, suna me? Suna bayyana kalmar tauhidi, kalmar shahada, suna wannan, suna musulunta. To saboda haka ijtama'a sadatu Quraish inda al-Ka'bati, jagorori da manya-manyan Qurayshawa suka mitin a ɗakin Ka'aba. Wa ala ra'sihim Abu Sufyan bin Harbin, kuma Abu Sufyan bin Harbin shi ya jagoranci wannan mitin nasu. Wal Walidu bin al-Mughira wa Abu Jahl bin Hisham. Waɗannan su ne turaku na kafirci a wannan lokacin. Ma Allah da ikonsa ya nufi Abu Sufyan da musulunta, kuma ya zama babban ƙwarai da gaske. Mun karanci tarihinsa a nan baya. Har ma ina ga ya zama surukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya zama ɗaya daga cikin masu sakatarori masu rubuta wahayi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan turakun suka haɗu da Abu Sufyan bin Harb, shi ne ya jagoranci zama. Su Walid bin Mughira sun zo da Abu Jahal bin Hisham, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shine fir'aunan wannan al'umma. Wa tazakaru fi sha'ani Muhammadin. Abun tattaunawan nasu shine cewa suka tattauna dangane da al'amarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da irin matakin da ya kamata a ce sun ɗauka domin su daƙile yaɗuwar addinin Musulunci. Wa qarrar wa nam fara'u anna amrahu akhadha yazdadu wa yatafaqamu yawman ba'da yawm. Suka tabbatar da cewa fa a tattaunawar nasu cewa al'amarin sa fa, wato al'amarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yazdad, kullun karuwa yake, kullun mutane musulunta suke, kullun ganewa suke, wa yatafaqam, kuma yana me, yana ƙara girmama da faɗaɗa, yawman ba'da yawmin, kullum sai wani ya musulunta, sai abu ya ƙara ba su mamaki, sai sun rasa inda za su sanya kansu. Wa sa'atan ithra sa'atin, kai ba ma tsawon awa 24 ba, kowace awa, kowace awa sai al'amarin Annabi Muhammad ya ƙara jirkita masu hankali da tada masu hankali, saboda irin yawan mutanen da ke ganewa suke shiga musulunci kuma suke abin nan suke ta ƙaruwa. To a sanadiyar haka fa'azamu ala an yahsimu adda'a qabla istifhalihi. Yawa, fa'azamu an yahsimu adda'a qabla istifhalihi. Saboda haka suka ɗauki matakin me? Su tumɓuke abun daga jijiya kafin ya ce ba kama a ce ya yaɗu, ma'ana ka ce su cire kansa kafin ta yaɗu, saboda sun ɗauki abun kamar kansa ne. Cuta irin ta kansa tun tana wuri guda ne ake iya ɗaukan mataki a kanta, amma daga lokacin da ta bi jini ta yaɗu ta shiga ko'ina, shi kenan magana ta ƙare. Saboda haka suka ɗauka cewa to wannan abun fa annoba ce. Wannan abun da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi annoba ce gagaruma, ya kamata a ce su ɗauki mataki kafin ya zama cewa abun ya fantsama ta yadda yake ba su da irin yadda za su yi su ɗauki mataki a kai. Wa qarraru an tathiba kullu qabilatin ala man fiha min atba'ihi wa an tunakkila bihim hatta yartaddu an dinihim aw yamutu. To wannan shine abin da aka tattauna kuma aka yi yarjejeniya aka haɗu a kansa bayan wannan mitin. Menene abin? Azamu an tasimu, a ba haka ba kai. Wa qarraru kai, suka ɗauki matakin cewa an tasiba kullu qabilatin, Ala man fiha man min atba'ihi. Saboda haka kowace ƙabila suka ce to abin da za a yi, kowace ƙabila ta yi maganin ɗan cikin ƙabilanta wanda ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana su da kansu kenan, kada wani ya tsallako daga wata ƙabilan ya zo ya ɗauki mataki akan wani. A'a, kowane su yi maganin na cikinsu waɗanda suka musulunta. Kun ga har yanzu haka ake, za ku ga cewa akwai ƙabilun da yake ‘ya'yansu da suka musulunta, ‘ya'yan cikinsu gaba da baya, kaka da kakanni, ko kuma waɗanda suka musulunta a cikin kashe su suke yi. To haka suka ƙarara cewa kowace ƙabila, duk wani wanda ya musulunta a cikin wannan ƙabila, to su taru su ɗauki mataki a kan shi. An tunakkila bihim, su yi masu mai, su azabtar da su, su ɗanɗana masu mai, su ɗanɗana masu azaba, nakalan min Allah kenan. Tunakkila bihim, su ɗanɗana masu azaba hatta yartaddu, a sanadiyar wannan azabar da za su kama su ɗanɗana masu har ya zama cewa su yi ridda, su koma kan bautan gumaka. In kuma ma dai sun ƙi riddan, ana ta azabtar da su, ba su azaba ba, ba su koma ba, au ya mutu, ko kuma su mutu, kowa ma ya huta. To wannan abin da suka yi ma kansu ikirari kenan, suka ɗauki mataki, kowace ƙabila ta je ta ji da ‘yan ƙabilan ta waɗanda suka musulunta. Waƙad waƙa ala Siba' ibn Abdul Uzza wa qaumihi ib'u ta'dhibi Khabbabin. Saboda haka, tunda wannan aka tattauna, to shi Siba' bin Abdul Uzza, kun san shine yayan wa? Shine yayan Ummu Anmar. Saboda haka da shi Siba' da mutanensa su suka ɗauki ɗawainiyar azabtar da Khabbab, saboda shi tunda bawa ne wanda ke tare da su, su suka sawo shi. Saboda haka nan su responsibility na gana ma Khabbab azaba, to su suka ɗauki wannan ɗawainiya. To ga abin da suka yi mashi na azaba. Fakanu idza ishtaddatil hajiratu wa ghadat ash'atu shamsu tulhibu al-arda ilhaba, akhrajuhu ila bataha'i Makkata wa naza'u anhu thiyabahu wa albasuhu duru' al-hadidi wa mana'u anhu al-ma'a hatta idha balagha minhu al-jahdu kull mablaghin aqbalu alayhi wa qalu ma taqulu fi Muhammadin. Ga matakin da suka ɗauka. Wa kanu idza ishtaddatil hajira, sai su bari sai lokacin da rana ta take, rana ta yi tsanani, musamman kuma irin rana ta Makka, wadda yake mutum ya ji kaman abin nan, kaman ya faɗi, wanda ke ma tafiya kenan yana so ya ɗan samu kafin ya kai ɗan masaukinsa. To lokacin da rana ta yi tsakiya, wa gadat ashi'atu shamsu tulhibul arda ilhaba, lokacin da zafin rana mai ƙuna ɗin nan yake ganiyarsa, akhrajuhu ila butaha'i Makka, lokacin nan suke fito da Khabbab a wannan tsakonkwani, a irin wannan yashin, wannan ƙasar ta Makka. Na farko, wa naza'u anhu thiyabahu, sai a tube mai tufafinsa, sai an cire mai kayansa gabaki ɗaya. Sai su mai albasuhu duru alhadid, sai a sanya mashi da ake ce ma dir'u, rigan da ake sawa wanda take kare mutum daga harbi, ake ce mata, ba da Hausa nake so, sulke, yawwa, sai a sanya masa sulke-sulke na ƙarfe.
Za a sanya mashi. Wa mana'u anhu alma, sa'an nan a hana shi ruwa. Hatta idza balaga minhu aljahad kullu mablagh, har lokacin da ya zama cewa masifa ta kan mashi kowane irin kawa, aqbalu alaihi, a lokacin nan ya riga ya galabaita. An zo mutum baya da tufafi, an sanya mai tufafin ƙarhe, an kwantar da shi. Shi kan shi ƙarfen idan ya ɗauki rana zaka ce kaman an gasa shi a wuta, kuma shi ke a jikin abun nan, a jikin mutum. Ka ƙaddara irin wannan musiba. To haka suke ma Khabbab. A lokacin da suka ga cewa ya galabaita, lokacin nan sai su zo da izgilanci, sai su zo su ce, ma taqulu fi Muhammad, me zaka ce dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fa yaqul, shi kuma ga amsarsa, Abdullahi wa rasuluhu, ja'ana bi dinil huda wal haqi liyukhrijana min adh-dhulumati ila nur. Sha'a, ai bawan Allah ne ko manzon Allah ne, ya zo mana da addini na shiriya kuma addini na gaskiya domin ya fitar da mu daga dufai na jahilci da zalunci da kafirci da wane ne dufai, ila nuri, zuwa ga haske. Amsansa kenan. Daga jin wannan fa yuwassi'unahu darban wa lakman, saboda haka sai a ƙara yalwata mashi doka. A irin wannan ya riga ya galabaita ɗin nan, kamar ma ya suma, to a lokacin nan kuma za a haushi da duka wa lakman, da fushi, a fusata akan shi. Thumma yaquluna lahu, sa'an nan sai a ce masa kuma, ma taqulu fil Lati wal Uzza, me zaka ce dangane da waɗannan gumakan, waɗannan abubuwan bautan da Lata da Uzza? Fa yaqulu, sanamani asammani abkamani la yadurrani wala yanfa'ani. Yace gumaka ne guda biyu, asammani, kurame bebaye, ba sa iya ji, ba sa iya magana, la yadurrani, kuma ba sa iya cutarwa, wala yanfa'ani, ba sa iya amfanar da kowa. Wanda bai bauta masu ba, ba za su iya cutar da shi ba, wanda kuma ya bauta masu ba za su iya amfanar da shi ba. Ba sa ji, ba sa gani, ba sa magana. Abin da yake gaya musu kenan amsa. To faɗan irin wannan maganar sai ya ƙara fusata su. Wa ya'tuna bil hijarati al mahmiyya, sai su zo da dutse mahmiyya wanda yake gasashe, wanda yake an gasa shi. Wa yulassiqunaha bi dhahrihi, sai ya zama cewa an manna wannan dutsen akan bayan Khabbab bin al-Arat. Wa yabqunaha alaihi hatta yasila duhnu katifaihi, sai ya zama cewa an bar wannan dutse a kansa har ya zama cewa kitsen jikinsa yana mai yasila, yana kwarara, yana gudu a kan ƙasa, da jini da ruwa da kitsen jiki yana fita, yana kwarara. Kai ka ce kamar yadda Sheikh Tajuddin yake lissafa, ya ce kamar balangu. Ko yanzu ka je wurin mai gasa balangon nan ka gani, in aka ɗora ɗanyen nama akan wannan waya ana gasa shi, ai za ka fara jin tunununu ko tun ruwa na ɗigewa, jini ya ɗige, har inda wani kitse shi ma yana ta ɗiga yana neman kashe wuta. To haka haka Khabbab kasance, yadda ka san ana gasa balango haka aka gasa shi. Ga fa wannan rigan da aka sa masa ta ƙarfe a cikin wannan mummunan zafin rana. Sa'an nan yanzu kuma aka ɗauko wani gasasshen dutse mai zafi aka zo aka manna mashi akan bayansa. La haula wala quwwata illa billah.
Walam takun Ummu Anmarin aqalla qaswatan ala Khabbabin min akhiha Siba. Saboda haka ita ma Ummu Anmar bata gaza, ita ma ƙeƙashewanta da azabtarwan da take masa bai gaza ma yanda shi Siba ɗan uwan nata yake masa ba. Kaga abin da ake zato, ana zaton tausayi daga mace, musamman wadda take matsayi irin na uwa, musamman matsayin Khabbab a wannan lokacin yana ɗan matashi haka aka saye shi yana ɗan ƙanan yaro. Bayan ɗan lokaci kaɗan ya zo ya musulunta. To za a yi zaton cewa a samu ɗan tausayi ko ƙaƙa yake daga mace. Amma ita ma Ummu Anmara irin nata bala'in da ta'addancin bai gaza ma wanda Siba yake ma Khabbab ba. Faqad ra'at Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yamurru bi dukkanihi wa yukallimuhu, fajunna jununuha lima ra'at. Akwai lokacin da ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wucewa ta gefen shagon Khabbab, sai ya zama cewa yana magana da abin nan, yana magana da Khabbab. Wannan maganan da yayi da Khabbab ya sanya mai junna jununuha, ya haukatar da ita, ranta ya ɓaci, hankalinta ya tashi akan wannan alaƙa da ta gani tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Khabbab bin al-Arat. Wa akhadhat taji'u ila Khabbab yawman ba'da yawmin, fata'khudhu hadidatan mahmiyatan min kirihi wa tada'uha ala ra'sihi hatta yudakhkhina ra'suhu wa yughmiya. Ita kuma bala'in da ta zanta ne ma Khabbab shine ta kasance tana zuwa lokaci bayan lokaci, ta zo yau, ta zo gobe, ta zo yau, ta zo gobe. Kullum abin da take yi, ta'khudhu hadidatan mahmiyatan min kirihi, sai ta je ta ɗauko ƙarfe wanda yake an abin nan daga zuga-zugin wannan yake da suna Khabbab, wanda yake an busa shi, an hura shi, an gasa shi. Wata da'uha ala ra'si, ta je ta ɗora bisa kan Khabbab, hatta yudakhkhina ra'su, har ya zama cewa har kan shi yana hayaki saboda tsananin azabtarwa. Kaga kawai Allah ne ya kare Khabbab, kaga ai kan shi dole ma ya buga, kwakwalwan shi ta tafasa, ya zama cewa abubuwa sun dame, kawai ya halaka, ko dai ya haukace ko ya haka. Haka ita kuma ta dinga yi ma Khabbab irin wannan nau'i na azaba. A sakamakon haka, wa yughmi alaihi, kawai dole sai kaga kawai ya suma saboda wannan mummunan mugunta da ta yi kima Khabbab. Wa huwa yad'u alaiha wa ala akhiha Siba, shi kuma yad'u alaiha, yana mata mummunan addu'a. In aka ce da'a alaihi, ma'ana an yi wa mutum mummunan addu'a. In aka ce da'a lahu, an yi masa me? An yi masa kyakkyawa addu'a. So wa huwa yad'u alaiha, shi kuma yana mata mummunan addu'a. Kamar ina jin ga Kanawa ne na ji suna cewa bakarariyar addu'a. Eh? To, wannan abun da take masa, yana mata mummunan addu'a, wa ala akhiha Siba, da kuma ɗan uwanta Siba, yana mashi shi ma mummunan addu'a. Walamma adhina rasulu salawatullahi wa salamuhu alaihi li ashabihi bil hijrati ila al madinati, tahayya Khabbabun lil khuruji. To, Khabbab la'alla ya samu kansa lokacin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba da izini cewa a fita Ya sabansa izini a fita a yi hijira zuwa Madina. To ta hayya a Khabbabun, shi ma Khabbab sai ya yi ɗamara, sai ya yi shiri lil khuruji, shi ma domin ya fita ya rabu da irin wannan mummunar azaba da ake gana masa. Ghaira annahu lam yubarih Makkata illa ba'da an istajaba Allah lahu du'aahu ala Ummi Anmar. Sai dai wani al'amari na waliyin Allah, bai bar Makka ba sai da ya ga addu'ansa ta karɓu akan Ummu Anmar. Sai da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi addu'an da ya yi mata mummuna, Allah ya sauko mata da bala'i kwatankwacin irin wanda ta yi mashi ko kuma wanda ya fi mata, wanda ya fi wannan. Me ya same ta? Faqad usibat bi suda'in lam yusma' bi mithlihi, bi mithli alamihi qattu. Wani irin mummunan ciwon kai wanda ba a taba jin labarin ciwon kai mai tsanani, mai tafasa, mai galgala kamar shi ba a taba ji ba. Ma'ana kwatankwacin irin yadda take galgala masa wuta, haka Allah ya saukar mata da wani mummunan ciwon kai mai galgala wanda ba taba sanin irin ciwon kai mai zafinsa ba. Fakanat ta'awi min shiddatil waja'i kama ta'wil kilab. Saboda haka ta kasance tana haushi, ta'awi kenan, kukan karnuka shine wannan ta'awi. Ta'awi irin tana irin haushi, irin haushi irin na kare, saboda irin bala'i bata san ma ina take ba. Wa qama abna'uha yastatibbuna laha min kulli makan. Saboda haka ƴaƴan Ummu Anmar ko ina su buga nan, su buga can, su buga nan, su buga can, nemo mata magani. Faqila lahum, kai ƙarshe dai duk abin da aka kawo dai kaman ya ƙara ciwo. Aka ce mata, kai ku saurara fa, innahu la shifa'a laha min auja'iha illa idza da'abat ala kayyi ra'siha bin nar. Cewa fa wannan cirin ciwon kan nata ba zai taɓa warkewa ba sai taimak, sai an riƙa yi mata lalas da wuta. Ma'ana sai an je an san lalas ko ku san lalas ba. Yawma yuhma alaiha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Kai kenan inda Allah ke maganan wa wanda suke wannan wallazina yaknuzuna dhahaba a cikin Suratul Tauba, waɗanda suke taskace zahaba wal fidda, dukiya, ba sa bayar da zakka. Allah ce fa bashirhum bi azabin alim yawma hum yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. A wannan kayyu shine lalas ga waɗanda suka wannan suka yi mu'amala da Fulani ko kuma suka yi kiwo. Mu mun yi kiwo, mun yi kiwon shanu, mun yi kiwon awaki, alare ne. Za ku ga akwai wata cuta wanda idan dabbobi suka yi, Fulani sai su sa abinda, akwai abinda ake ce ɗan bida, kamar rodi ne haka, sai a sa shi wuta, sai ya yi ja, sai a ɗauko ana ɗaɗara ma wannan jikin, shi ne kuma maganin, sai a dinga ɗaɗara. To aka ce mata fa, aka ce ma 'ya'yan Ummu Anmar cewa wannan fa ciwon nata fa, ku sani fa, ba zai taɓa warkewa ba sai an riƙa ɗaɗara mata wuta a kanta. Kun ga ai abin da taima Khabbab kenan ko? Yawwa, ƙarfe take samu wanda yake an gasa shi a makera, ta zo mai ta zo ta ɗora a kan shi har kan shi na hayaƙi, daga nan kuma ya some. Ya nemi mata addu'a mummuna. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faranta masa zuciya, Na ganin irin musibanta ta auka masa kwatankwacin irin tashi wadda ta yi masa ko fiye da hakan. Aka rasa magani ta ko'ina saboda ciwon kai, kaman kai zai fashe, wanda ba a taba sanin irin shi ba. Duk maganin da aka yi kaman ya ƙara. Ce to babu wani magani na ƙarshe sai dai abin, sai dai ɗaɗara wuta. A je a samu ƙarafuna, a je a sa su su jajir a wuta, a zo a dinga ɗaɗara mata a bisa kanta, shine magani. To ina za a samu magani daga wannan? Kun ga dai Allah ya ba su ilhaman cewa Allah da ya ce azabtar da ita dai azaba wadda ba a taɓa ganin irin ta ba. Faja'alat takwi ra'saha bil hadidi al mahmi. To ita da kanta ma take yi kenan ma. Ita da kanta take gasa ma kanta, tunda an ce mata shine maganin, da kanta in an gasa ba ta ta dinga dadara ma kanta. Fatalqa min auja'il kayyi ma yunsiha alama suda. Saboda haka irin azabar da take ji na wannan dadara wutan da wannan lallas ɗin da take makanta, har yana mantar da ita da irin bala'in ciwon kan da take fama da shi. Sai ta ji cewa kamar wancan ma ba ciwo ba ne ba. Ai gaba da gabanta in ji aka ce wai Bahaushe ya ce ko aljani ya taka wuta ko cewa gaba da gabanta. To ina ga ko za mu tsaya, ba za mu kai gaba ba. Ina ga mu tsaya a nan. Insha Allah sati na gaba sai mu ci gaba daga inda muka kwana insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da Khabbab bin Arat da shi da dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya daɗin tsira ga Annabi Rahma, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ba mu ikon koyi da sunnarsa. Allah ya mana alfarma da zama tare da su a cikin gidan aljanna. Muna tawassuli da wannan zama na muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana soyayyar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da sanin sunnarsa da koyi da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi rayukan mu muna musulmi na ƙwarai. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki dukkan abin da ke fuskantar mu na ƙalubale ko na wata barazana ta cikin gida ko ta waje, Allah maɗaukin sarki ya mana maganinsa. Duk wanda ke neman ya firgita mu ko ya tsorata mu ko ya sanya mu cikin wani ƙalubale ko cikin wata musiba ko cikin wata fitina ko wani zulumi ko tashi hankali, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya maganinsa. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa mai albarka. Allah ta'ala ya mana maganin dukkan fitintinu. Allah ya kare mana addininmu da imaninmu da rayukanmu da mutuncinmu da dukiyoyinmu da iyalanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zangata a gare mu, ya kare mu a gaba gare mu da bayanmu da samanmu da ƙasanmu da hagunmu da damanmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana baiwa da shiriya, ya ƙara mana imani. Allah ya mana gafara, Allah ya ji kan iyayenmu waɗanda suka gabata, waɗanda ke dare Allah ya ƙara masu imani da lafiya da aiki na ƙwarai da dacewa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.